Kawai ku ci bahin mutum kuɗi da kaya kuma ku ƙi zuwa ku zo ku biya shi kuɗin shi, lillahi wa rasulihi, ku kun kyauta kenan. To in tunda abin haka ne, daga yanzu ba za mu ƙara ba da bashin ba, tunda ku kun jawa mutane. Yanzu lillahi wa rasulihi kawai mutane sai su zo su amshi kuɗi maroro maroro, su ma kwanta kwanta, su zo su amshi kuɗi a wurinka ko kuma kaya, shi kenan, wai ba za su ƙara ɗaukar kiranka ba kuma ba za su biya ka kuɗinka ba. Kai jama'a, kun so ku a ƙara baku kuwa ko kuma a ƙara ba wasu? To daga kanku kun ma jawa wasu, daga kanku mun riga mun rufe, ba za mu ƙara ba kowa bashi ba. In dai ni ne zan ba da bashi, lillahi wa rasulihi, ku malamai har da ku kuma hada ku kuma asuba tana yi kaji an ɗauki lasifika an hau bayani, hailo da rana tana yi kaji malam ya ɗauki lasifika ya dinga bayani, dare yana yi hailo ko yamma kaji malam ya ɗauki microphone ya dinga bayani. Amma haƙoƙin mutane ba za ku zo ku biya mutane ba, da ku malamai, lillahi wa rasulihi. Abin da ya sa fa aka ba ku ba ana tunanin za ku iya zuwa ku biya ni, saboda ku malamai ne dangin annaba, kuna nuna mutane a hanyar alkhairi da dai sauransu. Amma he ku zo ku amsha kuɗi da wancan malam da wancan malam da wancan malam. Nayi ne dan ku gani fa, na yi ne dan ku gani, ba dan wani abu ba. Da kai malam, da kai, da wancan malam, da wancan malam, duk kun zo kun sa ni gaba, kun zo kun amsan mun kuɗi, amma shiru, kun ƙi ku maido min dukiyata. Ko kuma ba ma ni kaɗai ba, wallahi akwai mutane da yawa haka ake musu. Sai a zo a amshi dukiyar mutum ko kuma a amshi kayan mutum, wai sai ka ga mutum ya yi shiru, ko ka kiraye shi kawai kwata-kwata ma ko ya yi blocking ɗinka. A cikin malaman har wanda ma ya riga ya yi blocking ɗina. Da kai wancan kai ma na san duka dai zaka gani, ka san kuma da kai nake. Saboda haka haƙƙina ne, Allah ya gani haƙƙina ne, kuma nema nake tuƙuru ba dare ba rana, ina ta nema da in rufawa kaina asiri da ɗan jarina, ba wani na je ya bani ba, Allah subhanahu wataala ya karkato ya ƙaddara min ya bani. To saboda haka fa ku fa bani fa, ku maido min kayana fa, ku maido min kuɗi na, wallahi ku maido min dukiyata. Saboda haka a cikin wannan littattafan da kuke gani akwai rubutu yana nan, ko mutuwa ne wallahi za ku ba da su. Wallahi na rubuta ku yana nan a aji, saboda wasiya, saboda dangi na, kuɗi na ne, ai haƙƙi na ne kuka zo kuka amsa. Lillahi wa rasulihi, bai cancanta mutane ku riƙa yin irin haka ba. Yanzu kun ja gashi nan na daina badawa. Ko ya muke da mutum yanzu ya zo ya ce mini in ɗauki kuɗi in bashi in ramta mai ko kuma in bashi kaya, wallahi ban na bayarwa. Kun ga kun jawa wasu, kun riga kun jawa wasu, shikenan. Ku ɗin ma kuma har waye kun jawa kanku. Kuma wallahi ko a ina na ji, saboda na ji wani malami yana cewa in dai aka man la yuhibbullahu jahar bisu'i illa man zulim. Kun ga ko wani guri na ji an ce za ku je ku amshi bashi, wallahi sai na faɗi halinku, tunda babu ba haramci ba ne. Ina ji wani malam Sheikh Mansur wani abu da yana faɗin irin haka shekaran jiya jiya nan, na ci karo da wa'azin nashi. Bai cancanta ba ku zo ku riƙewa mutane, kun zo kun amshi abu, kun zo kun zauna akai, kun yi dangargar dukiyar mutane. Lillahi wa rasuli. To ta yaya kuma mutum zai ci gaba? Ta yaya za ku bar mutum ya ci gaba? Kai ka zo ka amsa, kai ma wancan ka zo ka amsa, kuma ka zo kai malam, ana ganin ku malamai, ku ana ganin ku dangin annabawa, amma kun zo kun yi tsaye kun amshe kuɗi, kuma ba wai dan ba ku da halin biya ba, kuna da halin biya, amma wai ba za ku zo ku biya mutum dukiyar shi ba har sai mutum ya kwanta ya mutu sannan. To gaskiya ku saurara ku ji, wallahi ko mutuwa muka yi muna nan, abubuwa suna nan a rubuce, wallahi a rubuce a aji, da ranar da kuka amsa da ranar da aka abin ga zance ya riga ya ƙare, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa falyaktubu katibun bainakum bil adl. To mun riga mun rubuta yana nan a aji. In za ku maido mana dukiyar mu, ku maido mana dukiyar mu. Kuma wannan bidiyon na yi ne daman dan ku gani, ba dole sai na kafa hoton kowa ba, na yi ne dan ku gani. Yauwa, ku maido wa mutane dukiyarsu, ku maido mana dukiyar mu. Kuma wanda ake bugun ku bayi, ku maida bayan Allah kuɗaɗen su, ku maida bayan Allah kuɗaɗen su. Kunyar ku suke ji yasa suka ƙyale ku. Kun gani ba daɗi a cewa an tafi gani ga malam lillahi wa rasulihi, malam mai jan sallah, mai wa'azi a cikin masallaci, ga ma a gaban alƙali ina neman kuɗi na, ina neman dukiyata, zai bani dukiyata. Kuma da asuba ta haika ji malam ya balle ya ɗauki microphone yana ta faman faɗin haramcin abubuwa iri-iri. Da rana har ka ji malam ya ƙara ɓallewa, yamma tana yi, especially da wannan azumin, sai ka ji malam can gurin ya ɓalle. Kuma ga haƙoƙi a kan shi, shi ya ƙi biya, kuma ga ana bin, kuma da akwai abin da zai biya ba babu ba. To saboda haka duk in an ka san ana bin ka bashi, ko kuma in ka san abin ga, ka yi ƙoƙari ka maida wa mutane haƙƙinsu. Ku maido mana dukiyoyinmu. Yawwa, da kai ma wanda ma ban sa da kai ban ce ba malam ɗin ba, na san kana gani na, ku maido mana dukiyar mu. In ma habaici ne za ku ce na yi, gaskiya hi ne nake, ku maido min dukiyata. Tunda kun ga ba inda nake zuwa, ba wanda muke zuwa mu tsuguna mu ce da Allah ya taimaka mana. Yawwa, abubuwan mu ne muke juya kuka gani, kuma kuka zo kuka ce dole dole kuna so, kuka karyar da zuciyoyinku, kuka durƙusa. Kuma duk da dai bahi ba haramun ba ne, amma haka nan dai ihsani ne don mu kyautata mu bayar. Amma kuma daga kanku An riga an kulle. Ko ma waye kun ma jawa wanda zai zo ya amshi bashi nan gaba. Wallahi kun ja. Saboda haka mun kulle. Ban mu ƙara bayarwa har abada. Kuma ni ina mai ƙara masu yin sana'a irin tawa, masu yin sana'a hannu wanda suke, kar ku ƙara ba da bahi. Ku riƙe, ku riƙe inda kuka san ba za a biya ku ba. Ni na gaya muku, in kuka san mutum ba zai ba ku ba, wallahi ku riƙe, kar ku ƙara bayarwa. Kar ku ƙara bayarwa. Kar ku ƙara bayarwa. Allah ya sa mu dace.